Take kira sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma tasoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Awal Ahmad yau ke muku sallama a cikin shirin mu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wani sabon bincike ya nuna cewa yankin Arctic mai tsananin sanyi yana ɗumama kusan sau huɗu fiye da sauran sassan duniya. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai tattauna kan hare-haren da ake kaiwa a babbar tashar makamashin nukiliya a Turai da Rasha ta mamaye a Ukraine. Gwamnatin Najeriya ta yi ƙarin haske kan inda aka kwana wajen hukunta waɗanda aka kama da ake zargin suna tallafa mayaƙan Boko Haram.
Da yawa daga cikinsu an ba da belinsu, waɗanda kuma za a gurfanar a gaban kotu ana shirin gurfanar da su a gaban kotu domin bincike dai ya yi nisa. Amma dai abinda a gaskiya al'amari, an saki da dama daga cikinsu waɗanda aka ganin da cewa kaddara ce irin ta kasuwanci ta faɗa a kansu.
To Bankin Duniya ya gargaɗi ga Najeriya na ta faɗaɗa hanyoyin samun kuɗin shigarta don kaucewa faɗawa mawuyacin hali, yayin da masana ke ganin ya kamata ƙasar ta yi karatun ta natsu.
Ya kamata a ce gwamnatin da tarayyar Najeriya da kuma gwamnatin jihohi da na ƙananan hukumomi su san cewa kiɗi ya canza, saboda haka rawa ya canza. Mu canza salon tafiyar da rayuwarmu, mu san cewa kuma mun kai la haula wala quwwata wannan karnin.
To za mu ji halin da ake ciki a Kenya, inda 'yan ƙasar ke dakon sakamakon zaɓen shugaban ƙasa, amma da farko bari mu tafi Abuja domin shan cikakkun labaran duniya tare da Zahraddeen Lawan.
Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai gana nan ba da jimawa ba domin tattaunawa kan hare-haren da ake kaiwa tashar makamashin nukiliya ta Zaporizhzhia mafi girma a Turai a yankin Ukraine da Rasha ta mamaye. Bangarorin biyu na zargin juna da harba wasu rokoki a kusa da wurin da ake adana sinadaran nukiliya, al'amarin da ya sanadin lalacewar wasu na'urorin auna sinadarai. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da tsagaita wuta nan take don gudun jefa rayukan jama'a cikin haɗari.
Якщо ми говоримо про Запорізьку атомну станцію, то всі ми бачили постріли, які здійснювали.
Mataimakin ministan tsaron Ukraine Vladimir Harilov ya ce ƙasarsa za ta amince da duk wani shiri da zai samar da tsaro a tashar nukiliyar, amma baya tsammanin ko Rasha za ta amince da ƙasashen duniya su sanya ido a wurin. Masu gabatar da ƙara a ƙasar Peru sun fara wani bincike kan laifuka shida da ake zargin shugaba Pedro Castillo, ciki har da cin hanci da rashawa da ya shafi bayar da na'ura. Masu binciken suna duba wasu kwangiloli da aka bayar a ma'aikatar shugaban. A wannan makon an kama ƙanwar shugaban da wasu 'yan kasuwa biyu da wani magajin gari waɗanda ake zargin suna da hannu a badakalar. Mr. Castillo, wanda ke wa'adin mulkinsa na shekaru 5 da zai ƙare a shekara ta 2026, ba za a iya masa shari'a ba yayin da yake kan shugabancin ƙasar. Wani sabon bincike ya nuna cewa yankin Arctic mai tsananin sanyi yanzu yana ɗumama sosai cikin sauri fiye da yadda aka yi tunani a baya idan aka kwatanta da sauran ɓangarorin duniya. Masana kimiyya sun yi nazarin bayanan tauraron ɗan adam da aka tattaro cikin shekaru 40. Kazalika masanan sun gano cewa yankunan Arctic, ciki har da tekun da ke kusa da Svalbard, sun yi zafin da ya kai maki 1.20 a ma'aunin Celsius cikin shekara 10. Nazarce-nazarcen da aka yi, wato da ake da su tuntuni, sun ba da haske game da ƙaruwar ɗumamar yanayi a yankin Polar kusa da yankin na Arctic, amma sabon binciken ya nuna mai yiwuwa an rena girmansu. A Afghanistan, wani harin ƙunar baƙin wake ya yi sanadin mutuwar fitaccen malamin nan na ƙungiyar Taliban, Sheikh Rahimullah Haqqani, a birnin Kabul, babban birnin ƙasar. An kai harin ne a wata makaranta lokacin da wani mutum ya tayar da bam ɗin da yake ɓoye a ƙafarsa. Ƙungiyar ISK ta ɗauki alhakin kai harin. Sheikh Haqqani na ɗaya daga cikin manyan mutane da aka kashe a ƙasar tun bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓi iko da ƙasar a bara.
A baya dai ya tsallake rijiya da baya a yunkurin da aka yi na kashe shi a Pakistan. Sheikh Haqqani ya kasance malamin da yake goyon bayan bunƙasa ko kuma bunƙasa ilimin mata. Kuna shan labaran duniya ne daga BBC Hausa. Ƙasar Habasha ta ce inji na biyu na madatsar ruwan kogin Nilu mai cike da takaddama ya fara samar da wutar lantarki. Aikin na dala biliyan 4 ya haifar da rashin jituwa tsakanin Masar da Sudan, waɗanda suka dogara da kogin na Nilu wajen samun ruwan sha.
The dam has been a source of diplomatic tensions since its construction began in 2000.
Wakilin BBC Kalkidan Yibeltal ya ce madatsar ruwan ta zama wani dalilin tashin tashinar diflomasiyya tun lokacin da aka fara gina ta a 2011. Ƙasashen Masar da Sudan sun nuna fargaba sosai cewa aikin samar da wutar lantarkin ka iya zama barazana ga hanyar samun ruwan shan su, abin da Habasha ta musanta. Da yake magana a wurin bikin ƙaddamar da wutar lantarkin a madatsar ruwan, Firaministan Habasha Abiy Ahmed ya ce babu wata fargaba game da aikin samar da wutar lantarkin da ƙasashen ke nunawa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Zaharaddin Lawan da ya karanto muna cikakkun labaran duniya.